Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 86. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabin rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin wannan ce ƙaddarar mu, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda tafiya za kai shine ba za ka faɗa min ba, sai kawai na ga kana haɗa kaya, haka abun ya zo. Ta kai hannuwa za ta taya shi ya dakatar da ita yana ci gaba da shirinsa. Ya gama ya zuge zip ɗin ya yi kwanciyarsa. Na kawo maka abinci? No, ya faɗa a taƙaice. Ta juya jikinta a sanyaye ta shiga jan ƙafa tana tunanin abun da ta yi masa. Washe gari jirgin ƙarfe 6 ya bi zuwa Cross River. Yayin da Suhaima ta tashi tun 7 ta haɗa masa break, duk da ta san ma ba zai ci ba, sai dai kan tana murɗa handle ɗin ƙofarsa ta ji gam a kulle. Ta juyo zuwa ɗakinta. Can ta yi tunanin zuwa gurin Hajiya Rama ta faɗa mata. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Cikin riga da siket ta yi ta shirya, ta nufi gidan Hajiya Rama. Hankalinta ya tashi da ganin Suhaima a daidai lokacin ta ƙaraso gurinta. Lafiya na ganki a daidai wannan lokaci? Lafiyar nan da kan gaskiya da sauƙi, gaba ɗaya komai ya kwaɓe min, Ma'aruf ya canza min, gashi na rasa dalilin da yanzu ma tafiya yayi kika ganin nan na fito. Wannan mijin naki akwai ɗan tusa, gashi aiki baya cin irin su bare a ce a san abun yi. Mu aje maganarsa mai sauƙi ne. Ya ake ciki da wancan matar tasa? Ya sake ta ko kuwa suna tare har yanzu? Suna tare wallahi, ni abun ma ya fara damuna, ya ishe ni. Matsalar ki kenan, ke komai sai an koya miki kamar ma ba mace ba. Zaman me kike? Ki je gidan nasu mana ki ɗaga mata hankali ta yadda ma da kanta ma za ta buƙaci saki daga hannunsa. Kina nan zaune sake da baki yana zuwa yana rage zafi da ita? Maganar ki gaskiya yar mu, matsala ta kenan ummita, muddin tana duniya ba ni babu farin ciki. Bari na je gidan yanzu. Ta miƙe ta nufi gidansu. Ta ci sa'ar mama ba ta faɗin, tana ɓangaren Hajiya Inna. Ta je ba ta abinci da magani. Kai tsaye ta nufi ɗakin ummita, tana zaune ganin Suhaima akan ta yasa ta yi wata iriyar zabura ta miƙe. Me haka? Zaki shigo mutane babu sallama kamar wata arniya. Wata mahaukaciyar dariya ta yi tana nuna ta. Ki ajiye ni a koma ina kike so zan zauna muddin zan ga rayuwarki cikin kunci. Zaman gida dole, ina mai tabbatar miki sai dai ki tabbata a wannan ɗaki ba dai a gidan Ma'aruf ba. Sannan mai yaɗiyar mayu mai mugun hali ta Allah ba taki ba. Kina tunanin ma duk abin da kike yi ban sani ba? Na sani, na san komai da kike akan cikina. Sai dai da sannu Allah zai yi maganin ki. Abun da kika sani ne zan sake tuna miki yanzu. Ni Suhaima ni ce nan na turo ki daga sama bene. Kika gangaro kika kife akan cikin nan. Na farko kika yi asaransa na gudar ɗa tilo saboda tsananin ƙiyar da nake miki. Na sani, sai dai kan me ribar ki a yanzu? Baki ma ji kunya ba, har ma kina iya faɗa da bakinki saboda jahilci. Wallahi kina cikin bala'i da fushin Ubangiji. Ina tausayawa rayuwarki saboda ƙarshenki ba zai taɓa yin kyau ba. Ina guje miki tsintacciya tsince tsince a bola kafin mutuwarki, domin abin da enough. Ke ce zaki tsince tsince a bola ba ni ba, kuma ni ce nan da kaina zan tabbatar da haka. Tabbas zan baki mamaki. Ina tsaye a kanki da kuma taimakon ƴan uwana. Ummita ta yi shiru tana duban ta cike da mamaki. Oh, kina mamaki ne? Ki daina mamaki saboda yanzu aka soma wasan, dan ban yi komai ba tukunna, tunda har yanzu ban haukata ki ba, ban raba ki da gidan Ma'aruf ba. Ina faɗa miki ne saboda babu abun da zaki yi, kuma muddin baki fita rayuwar mijina ba, rayuwarki za ta dawo a bar tausayi. Na daɗe ina faɗa miki ki bar rayuwar Ma'aruf. Na baki dama kin kasa fahimta. Ki saurare ni da kyau, idan zaki ɗauki cikinsa sau 100, ni nan kai ba ma sau 100 ba, in zaki ɗauki cikinsa sau 1000, ni nan Suhaima zan zubar da shi sau 1000 kuma na zauna lafiya. Idan kin gwammaci ƙarasa rayuwarki cikin kunci da bala'in rayuwa, ki ci gaba da rayuwa da abun da na fi so a duniya. Ina ɓoye miki ko wace ce ni, sai na ga ɓoyewar ma bashi da wani amfani, gara ma ki san ko ni ɗin wace ce, ki san cewa gaba da gabanta ba a kishi da irin mu, kishi da zuri'ar mu tashin hankali ne, masifa ce. Duk abin da zan miki babu wani mahaluki a duniya da zai sani ko zai yarda. Ganin dama na ne na bari mutane su sani, sannan ganin dama na ne na rufe musu Baki su gagara saninta. Ta ƙarasa magana tana rufe hannuwanta guri ɗaya. Wani irin kallo Ummi take mata mai tattare da tsananin tsoro da firgici, mutum kamar aljana. Kina son ci gaba da sanin abubuwa a kaina ko? Ta yi mata tambaya tana zagaye ta. Tana zagaye ta, ta ciwon Hajiya Inna, ni ce nan silar komai. Duk da mahaifiyarki ce na so ta dawo a bar tausayi, ba wannan rikitacciyar tsohuwa mai bala'in tsiya ba. Kina son sanin wani abu bayan shi? Ta yi mata tambaya tana dariyar mugunta. Ina da abubuwa da zan yi na ruguza rayuwarki da rayuwar mahaifiyarki gabaki ɗaya. Take jikin Ummi ta ya kama rawa jin ta ambaci sunan mahaifiyarta. Zan iya komai kuma a lokacin da na so, don haka ma ke hanzarin fita a rayuwata da mijina. Mijina shine duniyata. Ke ma tsautsayi ne yasa ya aure ki. Dan ni Ma'aruf ya fara aura. Da duk rintsi da ni ya fara aura, da duk rintsi da masifa da jaraba ta iyayenku ba su isa su aura masa ke ba. Da har an riga da an yi auren a lokacin da ya dace. Akan Ma'aruf zan iya ɗaukar ran kowa, ina da ƙwaƙwalwar shirya komai, ko da babu wata a ƙasa. Ki gaggauta fita rayuwarsa, idan ma ba haka ba zan kashe mahaifiyarki a banza kuma akan idanunki. Tas kake ji Ummita ta ɗauke ta da wani gigitaccen mare. Kika mare ni? Ta faɗa a gigice. An mare ki. Ta ɗaga hannuwa za ta rama, Ummita ta yi sauri riƙe mata hannuwa tana kallon tsakiyar idanuwanta kafin daga bisani ta saki hannuwan nata da ƙarfi ta soma magana a fusace. Suhaima, ki tsaya iya kaina don mahaifiyata ta fi ƙarfinki, don da addu'ar kika kasa cin galaba a kanmu. Idan ma kika sake yin wani furuci akan mahaifiyata, zan kashe ki kafin ki kashe ni, ko ciwon kai ta yi, wallahi za ki sha mamaki yadda zan yi da rayuwarki. Zan so ki sassauta wa zuciyarki, ki daina wannan haukan banza, dan zuciyar Ma'aruf ta wace. Ma'aruf baya son ki, kin dai zame masa kaddara ne, babu yadda zai yi. Da ana iya buɗe zuciyar mutum, tabbas zan buɗe miki zuciyarsa ki gani, babu kowa a cikinsa sai Subai'a. Kina tunanin duk tsubbace-tsubbace da kike yi zai rage ragowar soyayya a cikin zuciyarsa ne? No. Soyayya ta ba za ta ragu ba ko kaɗan. Shi asirin naki ma tasiri ya ƙara wa soyayya ta, ba wai rage ta yayi ba. Ai kin riga da ma kin yi kuskuren da na shigo rayuwarku. Me kika ce? Asirinki ba zai tona ba. Zaki abun da kika ga dama a kuma lokacin da kika so, sannan zaki kashe mahaifiyata. To bari ki ji, lokaci yayi Suhaima, ki rubuta ki ajiye, lokacin tono sililin ki yayi. Aron lokaci Allah ya baki domin ki sake shagala da duniya, amma ina mai tabbatar miki rayuwarki ta kusa miki muni, ke da ƴan uwan naki baki ɗaya. Kin kusa zub da hawaye mara amfani. Allah zai tona duk wani shirinku da ke da duk wani sharrinku da shirinku da ke da ƴan uwanki gabaki ɗaya. Wani mahaukaciyar dariya ta sake ta ƙara kwashewa da shi tana nuna ta da yatsa. Wannan wasa kike faɗa, wasa wasa, wasan yara. Ina jin daɗin yadda kika kasa yadda da fahimta ta. Idan Allah bai tona min asiri ba, ke me yasa ba za ki faɗa musu su sani ba? Ba ma za ki iya ba, ta ma za ki iya tona min asiri ki faɗa wa mutane asalin ɓoyayyar halina? Ko kin faɗa musu zai kasance zargi ne, babu wata shaida da za su tabbatar da ni ce. Amma kafin ki faɗa mutane asalin ɓoyayyen halina, na riga da na gama lalata rayuwarki da mahaifiyarki. Ki natsu ki fahimce ni da kyau. Kamar yadda na faɗa miki, zan iya ɗaukar ran ko ma wane ne akan mijina. Wallahi da gaske zan iya, kuma mahaifiyarki ce mutum ta farko. Sai ke, idan kika yi ƙoƙarin ci gaba da rayuwa da Ma'aruf, ki furta ba kya son shi, ya rabu da ke, shine zaman lafiyarki a duniya. Ta ƙarasa magana tana ɗauke ta da marin da ya sa ta yi mutuwar tsaye. Ta juya bata tsaya jin me za ta ce bata fice daga gidan gaba ɗaya zuwa gidan Hajiya Rahama. Tun daga harabar gidan ta cire mayafinta sannan ta ƙaraso falon Hajiya Rahama ta zauna tana kiran sunanta. Yayarmu, na dawo, ta faɗa tana sauke numfashin. Ta fito daga kicin sanye cikin dogon riga tana murmushi. Ya kuka ƙare da shegiya? Nan Suhaima ta koro mata komai. Yawwa autar Hajiya, kin min daidai, haka nake so, gara da kika firgita ta. Idan tana da hankali za ta buƙaci rayuwarta akan Ma'aruf, in kuma bata da hankali shikenan. Kin ga ba sai an ce mata ta fita a rayuwarsa ba, yanzu za ta zaɓi abin da ya kamata. Hajiya Rama zaune ita da Suhaima, idanuwansu na akan TV. Hannun kowannensu riƙe da plate tana cin soyayyar kifi. Zulaiha ta shigo falon da kuka kamar wacce aka zane. ‘Ya'yanta duka biyu na biye da ita. Da sauri Hajiya Rama da Suhaima ta ajiye plate ɗin hannunsu suka miƙe a tare su. Jikinsu na rawa suka isa gare ta. Zulaihat, lafiya kike wannan uban kuka, waye ya mutu?
Zulaihat bata samu damar yi mata bayani ba sai babbar diyarta ce ta shigo ta fara korawa Hajiya Rahama bayani. Shekaran jiya ni da mama muka je kasuwa sayan kayan abinci da kayan ready made gurin kwastoma ɗinmu. Dama duk sanda mama ta je sai sun yi faɗa da matar da ke siyar da kayan abinci. Daga ƙarshe ta siya mu wuce. Haka ce ta kasance a shekaran jiya mama ta taya ma mai saida Redmi kaya, matar ta ce ba za ta sayar akan yadda mama ta taya ba. Mama ta juya za ta wuce sai matar ta zage ta da Yoruba dan ba ta yi tunanin mama na ji ba. Shikenan sai maman ta dawo ta rama, daga nan sai faɗa ya kaure a tsakaninsu. Daga kallon ɗan matar, mama ta ce sai ta binne ɗanta, shine ɗan ya mutu yau da safe. Ita kuma matar ta ce Allah ya kashe ta, mama ce ta kashe mata ɗa. Yanzu haka an cika unguwarmu da police ta ƙofar baya, abbanmu ya buɗe mana muka fito. Zaro ido Hajiya Rahama da Suhaima suka yi. Me ya kai ki wannan furucin Zulaihat? Daga faɗa a kasuwa kice sai kin binne mata ɗa? Wallahi yayarmu ban kashe mata ɗanta ba, bani da hannu a cikin mutuwarsa. Gaba ɗaya ilahirin jikin Hajiya Rahama rawa yake, take cikin ta ya kaɗa. Ta nufi bayinta na falo ta soma zuba ruwa, ta dawo a daidai cikin bayin sannan ta fito. Zulaihat, kin cuci kanki, me ya kai ki wannan ɗanyen aiki? Ni ma ban sani ba, ta faɗa tana rushewa da kuka. Yanzu me abun yi? In ji cewar Suhaima. Kira Bashir na ji halin da ake ciki. Wayarta ta miƙa wa Momi, nan ta kira abbansu ta miƙa wa Hajiya Rahama. Yana ɗauka ya ce kin ga masifar da kika jawo ko? Ban san ma wace irin masifa ba ce ke, tunda na aure ki dai daidai da rana ɗaya ban taɓa samun kwanciyar hankali a rayuwata ba. Bashir, Hajiya Rahama ce ba Zulaihat ba. Yanzu ya ake ciki? Numfashi ya sauke. Police sun ce duk inda take na tabbatar da ƙarfe 1 daidai na ranar yau na damƙa ta a hannunsu, tunda dai tana gidanki, bari ma mu zo yanzu. Haba Bashir, kar ka zo da police, ka nuna musu baka san ma inda take ba. Na nuna musu ban san inda take ba, su kama ni? Yayi saurin katse ta ta hanyar faɗar haka a kausashe. Wannan ne kuma ba zai yiwu ba gaskiya. Ai mugun bakinta ne ya jawo mata wannan masifa. Idan ma kika bari ta gudu wallahi ke zan ce su riƙe a madadinta. Yana gama faɗar haka ya katse kiran. Cikin Hajiya Rahama ya sake murɗawa da ƙarfi. Ta tashi da gudu ta shiga toilet, jikinta na rawa ta shiga zuba zawo. Bayan kamar minti 3 ta yi tsarki. Ta miƙe ta tsaya jikinta na wani irin rawa. Ta kusan minti 5 tsaye a bayi tana wanke hannuwanta da fuskarta. Sannan ta fito tana ɗaga ƙafafuwa da ƙyar, ta zauna gefen Suhaima tana sauke numfashi. Sannu yayarmu, Suhaima ta furta jikinta a mace ta gyaɗa kai kawai. Ita kanta Suhaima cikinta kaɗawa yake da kogi, gaba ɗaya sun firgita sun firgice sun fita hayyacinsu. Muna cikin tashin hankali, in ji cewar Suhaima. Babba ma kuwa, Hajiya Rahama ta faɗa. Zulaihat na jin haka ta fashe musu da kuka. Wallahi na yi da na sanin abin da ya faru, me yasa na je kasuwa a ranar da na haƙura ban je ba. Ta ƙarasa magana tana wani irin kuka. Nabil da Momi na suka rungume ta suna goge mata hawaye. Shiru suka yi na wani lokaci sannan Hajiya Rahama ta ɗago idanuwanta ta zuba wa Zulaihat. Ki shiru Zulaihat, ba za ki dawwama a hannun hukuma ba. Zan yi duk abin da zan yi, matuƙar kuɗi da boka yana doron duniya zan fitar da ke, mu jira zuwan su. Bayan mintuna 30 suka fara jin jiniyan motar 'yan sanda a ƙofar gida. A tare suka miƙe tsaye suka cirko cirko suna kallon juna. Cikin Zulaihat na rawa da wani irin kuka ta rungumi Hajiya Rahama a jikinta. Bashir ne ya fara shigowa ya zuba musu idanuwa yana kallon su, gaba ɗaya a tsore suke, ganin sa yasa suka saki jikinsu suka saki juna. A tsanake ya fara magana cikin fushi da ɓacin rai. Ba dai ba kya da tunani ba, sannan ba kya tunanin abin da harshen ki zai faɗa ba. Abin da kika saba faɗa min gashi nan ya jawo miki bala'in da masifar da babu wanda ya isa fitar da ke. Kowa kina iya faɗa maganar da kika ga dama ba tare da tsoro ko fargaba ba. Yanzu ga ƙarshen mugun bakin ki nan, ga masifar da bakin ki ya jefa ki a ciki. Kina tunanin akwai mai fidda ke daga cikin wannan bala'in da kika jefa kanki a ciki ne? Babu. Wannan ai ba wani abun damuwa ba ne Bashir da kake tada jijiyoyin wuya. Hajiya Rahama ta faɗa zuciyarta na bugawa da matsananciyar ƙarfi. Wannan ƙaddara ce kuma tana kan kowa. Kai ma baka fi ƙarfin haka ta faru da kai ba. Abu ya riga da ya zo da ƙaran kwana, dole zai faru Bashir. Batun wanda zai taimaka wa Zulaihat kuwa ni ce, idan ma kai mijinta uban 'ya'yanta ba za ka taimaka mata ba, ni nan zan taimaka mata. Ta zame min dole, ba zan taɓa barinta cikin wahala ba muddin ina raye. Duk rintsi duk wuya zan fito da ita kuma a cikin ƙanƙanin lokaci. Do you understand? Ta ƙarasa magana cikin matsananciyar fushi tana watsa masa harara da kallon banza, kamar ma irin babu daraja a cikin abun.
Ka bani mamaki Bashir, kana faɗar magana kamar wani ƙaramin yaro, kamar ma ka ji daɗin abin da ya faru da ita, samma ban yi expecting za ka yi haka ba. Ya tsaya yana kallon ta, to ni me na faɗa bayan gaskiya abin da take yi ne na faɗa, ko zan danne gaskiya ne saboda tana matsayin matata? Hajiya Rama ta yi shiru tana duban sa, tana mamakin yadda yake faɗa mata magana kan shi tsaye. Yau mutumin da ke zulumin haɗuwa da ita shine yake faɗa mata magana. Ta yi maganar a ƙasar ranta a matuƙar fusace, ta buɗe bakinta ta ce, ƙarewar faɗar gaskiya ka ce a gaban ka ta yi kisan ma. Me ya kamata mu yanzu yayarmu? Ba mu da isasshen lokaci dogon magana ba. In ji cewar Suhaima da ta fi kowa shiga tashin hankali. Yayarmu, don Allah ki taimaka min, na san za ki iya yin komai tunda da kika furta, kuma daga yanzu zan kwantar da hankali na, na san kina so na kuma za ki komai don ki fitar da ni daga wannan bala'i. Hajiya Rama ta matso kusa da ta dafa kafaɗarta. Zulaihat, kar ki damu, zan taimaka miki, ba zan bar ki ki ɗauki wani lokaci ba. Zan iya yin komai, mu je. Ta karasa magana tana riƙo hannuwan Zulaihat suka nufi harabar gida inda police ke tsaye riƙe da bindigogi. Matar da ɗanta ya mutu na ganin Zulaihat ta yi saurin nuna ta da yatsa, ita ce wannan, nan ita ce ta kashe min ɗana. Take police suka yi kanta da bindiga. Nabil da Momi na suka fashe da kuka suka yi gurinta da Bashir ya kamo su, jikinsa ya rungumo su. Bai ma taɓa nadama da dana sanin auren Zulaiha a rayuwarsa ba sai a wannan karo. Ya cuci kanshi, ya cuci 'ya'yansa, tunda dai ba zai taɓa bai zaɓa musu uwa ta gari ba. Kuma yana da na sani, yana nadaman aikata haka da yayi. Suna ji suna gani police suka tasa ƙeyarta a bayan mota suka wuce da ita. Bashir ya tasa yaransa a gaba yana ƙoƙarin shiga cikin motarsa shi. Ina za ka tafi da su? Ka bar su a nan har sanda komai zai daidaita. Girgiza mata kai yayi yana riƙo hannuwan yaransa. Ba zan iya barin su ba. Gara ma suna tare da ni. Kana nufin ba za ka je police station ɗin ba ne ko me kake nufi? In ji cewar Suhaima. Me zan je na yi? Ya juyo yana kallon Suhaima, zuciyarsa na da farfasa. Kin ɗauki kes ɗin nan ƙaramin kes ko? Ku sani uban ɗan yana da baki. Idan ma kuna tunanin za a shawo kan matsalar ne cikin sauƙi, ku daina. Yana gama faɗar haka ya nufi mota ya shiga, yaran suka shiga, ya bar gidan ransa a matuƙar ɓace. Ku yi haƙuri ‘ya'yana, laifina ne, ya furta kai na share hawayen idanuwansa. Abbanmu, ka daina kuka, ka dawo mana da momi. Kaji, kar ka bari police su harbe ta, inji cewar ƙaramin ɗan Zulaihat Nabil. Shiru yayi ya kasa magana dan ma bai san ma me zai faɗa masa ba. Gara momi na ta san komai dan akan idanuwanta komai ya faru. Kai tsaye Area G aka nufa da Zulaihat, aka nufi ɗakin bincike da ita. Take ɗakin yana a hargitse da hayaniyar 'yan sanda da ke zaune a ciki. Kowa kallon ta yake cike da mamaki. Wata police ta miƙe ta ɗauko ta da gigi, ta ɗauke ta da gigitaccen marin da ta sa Zulaihat tuntsurawa bayan kujera tana zaro ido riƙe da kuncinta. Kika iya kashe ƙaramin yaro kamar wannan kamar ba uwa ba? Inspector Runke ta faɗa tana kallon hoton yaron da ke kan tebur. Gaskiya baki da imani. Wasu hawaye suka sake zubowa Zulaihat saboda azabar raɗaɗi. Kuka take sosai kamar ƙaramar yarinya. Wallahi wallahi ban yi masa komai ba. Ba ni na kashe shi ba. Nan sauran police suka yi ca akan ta ana rubuta statement. Kafin ka ce me, kamannin Zulaihat ya canza saboda mari da duka, gaba ɗaya duniya ta soma juyawa da ita. Ta da ku ne. Ba sai na muku bayanin yadda ake da kuwa ofis ɗin 'yan sanda ba, na san kun sani. Bangaren Ummita kuwa, tun da Suhaima ta bar gidan ta shiga damuwa da matsananciyar tashin hankali, hawaye ne ke zubowa daga cikin idanuwanta. A hankali take tunanin irin rayuwar kunci da suka yi a baya da mahaifiyarta, gashi ita tana ɗanɗanar kwatankwacin wuyar da mahaifiyarta ta sha. Magunguna Suhaima sun samu Maganganun Suhaima sun samu kyakkyawan mazauni a cikin zuciyarta. Hawayen idanuwanta ya ci gaba da zuba, a hankali take rera kukanta tana tunanin anya ko ba za ta haƙura da Ma'aruf domin tsiratar da rayuwarta da ta mahaifiyarta ba. Idan kika yi haka ya tabbata ta yi nasara a kanki. Ki tsaya tsayin daka tun da kika roƙi Allah kyakkyawar zuciyarki da kyakkyawar niyya. To insha Allahu ki kaddara a ranki ba abun da zai faru. Wata zuciya ta faɗa mata haka. Tana cikin wannan jimamin maman ta shigo ɗakin, ta tsaya tana kallonta da tsantsar mamaki. Tana ganin mama ta yi saurin goge hawayenta. Kukan me kike yi? Babu komai. Ta faɗa, ta san ko ta faɗa mata ma zantuttukan Suhaima ba yadda za ta yi ba, har gara ma ta faɗa wa Hajiya Umma ko anti. To, duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Wannan labari mai suna Wannan Ce Ƙaddarar Mu, Wannan Ce Ƙaddarar Mu, wanda mutanen a Kebbi suka kawo muku labarin nan. Eh mana, mutanen Kebbi ne mana. Ai kuma kun sani Bagudon Kebbi ne ko? Bagudon Kebbi, Kebbi Bagudo. So a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ni ne na kusa Sadiq Namiji One.